Duniyar labarai.
Wasu mayaka sun kai hari a kurkuku inda suka saki ɗaruruwan fursunoni. Fiye da fursunoni 300 ne suka ranta na kare bayan sun bazama a ranar Litinin, a yayin da mayaƙan ƙungiyar ta'adda ta ISIS suka kai hari a wani gidan yari a ƙasar Afghanistan, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Hakan ya faru ne a yayin da ake ci gaba da ruguntsumi tsakanin fursunoni da jami'an tsaro a gidan cin sarƙa. Harin ya fara aukuwa ne tun a daren Lahadi a kurkukun da ke gabashin garin Jalalabad, inda akalla rayukan mutum 29 sun salwanta, yayin da kuma fiye da mutum 50 suka jikkata. Mai magana da yawun gwamnan lardin Nangarhar shine ya sanar da hakan, kamar yadda jaridar Premium Times ta ruwaito. Daga cikin fursunoni 1793, sama da 1,025 ne suka yi ƙoƙarin tserewa kuma aka sake kama su, yayin da 430 suka rage a cikin gidan yarin. Isaran Dawa, Duniyar Labarai.